Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Malamai da sharifai da 'yan uwa almajirai, muna ma kowa fatan alkhairi, sannan muna muku barka da sake kasancewa da mu a cikin wannan channel namu mai tarin albarka. Muna ma kowa fatan alkhairi da fatan kowa ya wuni lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. To insha Allahu ta'ala, kamar yadda muka muku alkawali, insha Allahu za mu kawo cikakken bayani akan tasarifi da izinin Allah. To yau ma gashi Allah ya bamu iko, za mu ba da cikakken bayani abin da muka sani game da tasarifin kuɗi. To insha Allahu ta'ala, tasarifi, abin da ake nufi da tasarifi, abu ne wanda za a haɗa wannan sinadari da wannan sinadari domin a samu kuɗi ko a sauke kuɗi. Insha Allahu ta'ala, me yasa muka ce za mu ba da bayani cikakke akan tasarifi? Domin in muka ce za mu kawo tasarifi a cikin wannan gida ba mu yan uwa cikakken bayani ba, kaga za a kama samun matsaloli da dama da izinin Allah. Me yasa ake yin tasarifi ba a dacewa? Abin da yasa ake yin tasarifi ba a dacewa, sakamakon kai na ɗaya an baka tasarifi baka san ka'idodin shi ba, baka san yadda ake yin shi ba. Wataƙila ma wanda ya baka sirrin bai san yadda ake yin shi ba, bai san ka'idodin shi ba. To ta ya za a yi ka dace? An baka sirri baka san ka'idan shi ba, baka san lokacin da ake yin shi ba. Turaren aikin da aka gaya ma, shin ma in sirrin ingantacce ne, turaren aikin da aka gaya ma ka samu ingantacce? Shin in ka samu matsala a cikin wannan aikin da kake yi, ina za ka san wata irin matsala ka samu? In kuma ka zo kana aikin abin kuɗin suka sauka ba suka samu matsala, ta yaya za ka san sun samu matsala? Tasarifi, maganan gaskiya yan uwa, abu ne wanda gaskiya ne, amma yana da wuyan lamari kuma yana da wuyan sha'ani. Sakamakon yan uwa da suka sani cewa wasu na yawo suna cewa suna tasirifi har suna damfarar yan uwa almajirai. To dai ka ci ka tsaya cikin wannan bidiyo daga farko har ƙarshe, to za ka fahimci yadda abin yake. Menene cikakken bayani akan tasirifi? Tasarifi in za a baka shi, na ɗaya, ƙa'ida na ɗaya, ka tabbatar da ingantacce ne. Na biyu, ka tabbatar da cewa sirrin nan da aka baka baka da kwankwanto akan shi. Na uku, ka tabbatar da cewa kana da wajen aikin da za ka yi wannan aiki, kuma ka san lokacin da za ka yi shi, kuma ka san sa'an da za ka yi shi, ka san salfal ammar, kana da hadimin da za ku yi aikin nan tare, wanda in ka samu matsala zai gyara ma. Sannan kuma bugu da ƙari, a sani cewa in baka samu turare mai kyau ba, ba lallai ne aiki yi ba. Sannan kuma je ka an baka sirri mai kyau, ka je yayan aikinka kana ta kwankwanto akan cewa wannan aiki da aka baka yana yi ko bai yi, to nan ma za ka iya samun matsala. Sannan kuma yan uwa ku sani cewa tasarifi daban, sariqul jinni daban, ismullahi azim daban. Tasarifi shine ake sauka kuɗi, amma duk da yake wasu yan uwa da yake ma wasu ba almajirai ba ne suna yawo suna cewa wai za su ma wani tasarifi. To abin tambaya nan shine, shin tasarifi kuɗin ƙwarai ko fake ne za su yi? Insha Allah. To abin tambaya kenan. To in ma na ƙwarai za su yi, kai da kake da tasarifi na ƙwarai kuma kuɗin ƙwarai, me zai sa ka zo ka ce wai wani ya baka kuɗi kamai? Kaga yaudara kenan, ke ka sani. In ma yana yin tasarifi mai kyau, me zai hana ya yi makan shi? Kaga harkan yaudara kenan. Sannan kuma yan uwa ku gane cewa tasarifi daban yake, tasarifi daban yake. Sariƙul jini, kamar yan uwa da ake cewa za a musu tasarifin kuɗi, gaskiya ba tasarifi ba ne. Sakamakon akwai waɗanda na sani a da, amma yanzu ba za su iya yin wannan aiki ba na sariƙul jinni. Ka zo ka sayi kayan aiki, a zo a sa sariƙul jinni ya sauke maka kuɗi, amma na sata ne, sai ka biya su su yi tafiyarsu. To amma yanzu da macuta suka yi rage, to sai suka bari, sai macuta suka zo. In aka zo aka ce za a sauke maka kuɗi, sai ka yadda koko a zo a maka, in ma ka san abin da kyau, sai a yaudare ka da baɗali. Menene baɗali? Kuɗin iska. Ko su haɗa kai da wasu shiɗanu su kama a ƙirƙirar musu kuɗin iska, sai an zo an maka kuɗin iska, sannan a zo ko da za a tashi su wuce, minti 2 sai kuɗin su ɓace. Kaga an damfare ka, sannan kuma kai ka damfari kanka. Sakamakon yan uwa almajirai da waɗanda ba almajirai ba, wajen neman sirruka ba su tsayawa su kwantar da hankalinsu ta yadda za su samu sirri ingantacce. Za a zo a ce maka ga sirrin tasarifi, turare miliyan 1 ko 100,000 kaza, sai ka je kasuwa a baka na 10,000. Ta ya zai yi turare guda ɗaya? Amma in ka je kasuwa za ka iya cin mashi kala 10, guda ne na ƙwarai. Insha
Kaga in baka san turaren ƙwarai ba, to ba lallai ba ne fa kai aikin ne. Tunda an ce maka ka je ka nemi turare mai kyau, ka je ka nemi turaren da ba mai kyau ba, ko wanda ma ba shi ba, to kaga ba lallai ba ne aikin kai yi.
To amma kun ga 'yan uwa, kana da hadimi wanda za ka yi aiki tare da shi, kaga zai taimaka ma wajen sayan turare mai kyau. Sannan kuma 'yan uwa, bugu da ƙari, ku sani cewa tasarifi ba abu ne mai sauƙi ba, kamar yadda 'yan uwa almajirai suke cewa ga tasarifi mai sauƙi. Gaskiya ba abu ne mai sauƙi ba. Me yasa ake ta shan wahala wajen yin shi? Kai ka ji an ce tasarifi, ka zo ka ɗauka, baka da cikakken bayani, baka san yadda ake yin shi ba. Ka ɗauka ka je kawai ka kama aiki, wai kai kana so ka samu kuɗi a banza. Kuma kuɗi, yan uwa, ku sani cewa ba sa samuwa ga banza, ko waɗanda za su je su ma wannan aiki ba za su ma shi a banza ba. Domin inda za su ma shi a banza, da sai dai ka zo ka yi shi ba tare da ka kira su ba, kai da kanka ma za ka yi inda za su iya ma shi a banza.
Ku sani cewa abin nan ba haka yake ba. Amma in ka bi hanyoyin da ya dace kuma ka bi ƙa'idoji, to ina tabbatar maka da cewa dole sai ka samu tasarifi da izinin Allah. To amma kamar yadda 'yan uwa suke ɗaukan shi, ba haka abin yake ba. Duk da mu ba ma yi kuma ba mu san wanda yake yi ba. Don magana a ce amma tasarifi ka ba da kuɗi, maganan ƙarya ne kawai. Amma kai da kanka ka san cewa akwai tasarifi in ka tsaya ka kwantar da hankalinka. Yanzu mu yi misali da masu irin matsafa haka. Ai kaga su ma da iskokin ne suke aiki suke saukar da kuɗi. To amma kai ma ta halin gaskiya akwai ta yadda za ka sa a sauke maka kuɗi ko a sato maka kuɗi, sariƙul jini. To insha Allahu wanga bayani na tasarifi, kun ji yadda bayanin tasarifi yake. Sannan kuma zuwa gaba za mu zo mu muku bayani akan sariƙul jini. Zuwa gaba kuma za mu zo mu muku bayani akan ismullahi azim, kamar yadda yan uwa suke ɗauko tasarifi su ce ismullahi azim. To tasarifi ba ismullahi azim ba ne. Tasarifi daban, sariƙul jinni daban, sirrin tsintuwa daban, jalabi daban, ismullahi azim daban. To insha Allahu ta'ala, in dai kuka ce bibiyan mu, za mu kawo muku bayani akan ismullahi azim, sariƙul jinni, sirrin tsintuwa. To yan uwa, anan muka zo ƙarshen wannan sirri, wannan ko in ce afwan, ko in ce bayani. Yan uwa, kada a manta da alamar subscribe ga waɗanda ba su danna ba, waɗanda kuma suka danna mun gode, sai su danna like, su yi share nashi zuwa ga yan uwa almajirai. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil.